Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Kamar yadda na alƙawalanta, bayan mun kammala sallah a aikace, mun yi episode episode, mun ɗauko tun daga episode na farko har episode na 10, inda muka gwada sallah a aikace tun daga farko har ƙarshe. Na ce zan yi bidiyo ƙwaya ɗaya wanda zan fara sallar tun daga kabbar harama, ma'ana har sallamewa, domin yan wasu gani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Don manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Da haka dan uwa, wannan bidiyo zai ɗan yi tsawo, amma kai haƙuri, gyaran ibada ne. Ba maki akwai wani kuskure da kake a yanzu ka kalla sai ka gyara. Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya. Dan uwa, idan ka zo masallaci za ka yi sallah, ko kuma a ɗakin ka za ka yi sallah, ko kuma a ɗakin ki za ki sallah, abu na farko da ake buƙata shine al-i'tidal, ma'ana ka daidaita ka fuskanci alƙibla. Sannan kuma shi fuskantar alƙibla da za ka yi, ana nuna ka fuskance ta directly, ma'ana ka kalli gabas daidai, ƙawahunan ka su kalli gabas, haka kai ma ka kalli gabas daidai, ma'ana ka meke ba tare da ainihin ka ainihin me yake da suna ka karkace ba ko kai wani abu. Wanda shi al-i'tidal na rukuni ne. Yanzu na al-i'tidal zan fara sallah. Me zan fara yi shine kabbar harama. Kabbar haraman nan kuma ga yanda ake yin ta. Za ka yi haka Allahu akbar. Kuma kala na ɗaya, ma'ana ɗaga hannun da kabbar na yi su a tare, ko kuma ka yi haka Allahu akbar, kaga kabbarar ta riga ya ɗaga hannun, ko kuma mai ɗaga hannun ya riga kabbara. Misali Allahu akbar, haka ake kabbara. Sannan ina ake daidaitawa in za ka kabbara harama? Iri biyu ne kamar yadda manzo Allah yake yi. Manzo Allah yana ɗaga hannuwansa sai tinkafaɗu haka, an gani haka Allahu akbar. Wani lokaci annabi yana kaiwa ɗan sama kusan kunnuwa haka, yana ɗan ɗaga saitin kunnuwa haka Allahu akbar. An lura don haka akwai masu yin haka, za ga wani ya haka, ka rasa ma me yake karantawa sannan sai haka. Wannan ba daidai ba ne. Babu inda ka samu annabi zai fara kabbar harama ya daga hannu yayi wata addu'a, annabi kai tsaye kabbar harama kawai yake yi. Da haka masu yin haka ba a yi a sallah, ka rasa wani addu'a me yake karantawa sannan sai ga haka, wani kuma za ga haka. Duk ba daidai ba ne. Daidai shine zaka daga hannunka ne haka Allahu akbar. Idan ka yi jama'a sunna ne ka ɗora hannu saman ƙirji. Wannan sahabi ɗaya na bin ɗaya kusan 17 suka rawaito hadisin cewa annabi in yana sallah yana kama hannu, wanda wannan kama hannun shi ake cewa qabalu, wanda wannan sunna ne. In kai sallar ka baka yi shi ba ma sallar ka ta yi. Da haka ni ma zan yi shi. Wannan kama hannu muka ce iri uku ne. Akwai abin da ake cewa alwada'u, zaka ɗora haka, kun gani a ina, a saman ƙirji. Akwai abin da ake cewa alqabadu, shine zaka kama haka. Akwai abin da ake cewa aljam'u bainal wada'u wal qabd, ma'ana haɗawa tsakanin kama da riƙewa, shine zaka sa yatsunka guda biyu haka sai kai haka. An gani? Yanzu na riƙe haka, na yi kabbar harama, na shigo sallah. Duk sanda kai kabbar harama to ka shigo sallah, akwai buƙatar ka samu nutsuwa, shine al-itmi'inan. Bayan na yi kabbar harama sai in karanta a sitirce addu'a, du'awul istiftah ake ce mata. Kala tana da kalaluwa da yawa, amma wanda suka fi shahara kala biyu ne. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabarak ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka a'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim. Wanda wannan ana karanta su ne a asitir, mana a cikin zuciya, ba a furtawa. Na furta ne saboda ainihin kuji. Na yi haka sai in jefar da idanuna gurin da yin sujuda, ba kare ya gana tsegumi ba, yana alhamdulillah rabbil alamin, yana tsegumi, yana kallon wanda ke shigowa, wani yana ta kalle kalle arrahman rahim, wani har ya riƙa tsurku a cikin sallah. Wannan ba daidai ba ne ba. Zaka je wa idan ka ne gurin sujuda haka, sai ka fara karatun Fatiha a bayyane in sallah da ake bayyana karatu ne, in wanda ake sitirta ne zaka sitirta. Sai karanta Fatiha tun daga alhamdulillahi rabbil alamin, ka dakata, arrahmanir rahim, ma'ana aya ba da aya har sai ta kai gairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ce amin. Sai ka karanta abin da ya sauka da Qur'ani, qul huwallahu ce ka iya, alam tara kaifa ce ka iya, wata sura sai ka karanta. Bayan ka karanta sai ka kabbara zuwa ruku'i haka Allahu akbar, sai ka tafi zuwa ruku'i. Jama'a ruku'i Ya ake ruku'i? Ruku'i na farko, wannan hannayen ke buɗewa, sai ka kama guyoyi haka. Kun gani? Haka. Ta hagun ma haka, sai ka daidaita bayan ka, gadon bayan ka ya meke, ta yadda aka ɗauko wata kora da ruwa aka ɗora za ta tsaya, ko aka ɗauko wani kofi da ruwa zai tsaya. Ba a yin doro, ana daidaitawa ne haka tsaka-tsakiya haka. An lura da haka masu yin haka ba a yi. Wani za ka gani haka in tsaye gumin shi haka, ba a yi. Wani kuma za ka gani haka, har wani zullo yake yana haka, subhana rabbi, wani yana ta zullo, duk ba a yi. Za ka daidaita ne tsab, hankali kwance, gadon bayan ka ya meke, sai ka ga subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim a sitirce a zuciya. In ka karanta su uku mafi kalla, sai ka taso haka, sami Allahu liman hamidah, rabbana wa lakal hamd. Faɗin sami Allahu liman hamidahu da faɗin rabbana wa lakal hamd, dukkan liman da mamu kowa zai faɗi, wajibi ne. An lura da haka, sai ka ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih. In ka ga dama sai ka ƙara wata addu'a, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shita min shay'in ba'd. Bayan ka karanta haka, sai ka tafi sujuda, sai kai wata kabbara kuma haka, Allahu akbar, na tafi sujuda. A nan gurin hannaye ke fara zuwa, ba guyoyi ba, kamar yadda a bidiyon mu na baya mun faɗa. Haka za ka yi haka, Allahu akbar. Kun ga ina hannuna ya fara zuwa kafin me? Kafin guyoyi, domin annabi ya hana a yi durƙusa irin dunkusan raƙumi. Shi kuma raƙumi kafafuwan shi guyoyin su ke fara kaiwa kafin tafuka hannaye. Da haka masu yin hakan wannan ba a yi, a hannaye ke fara zuwa haka, Allahu akbar. Ka gani? Sannan kuma za ka daidaita su haka, sai ka ajiye gwiwoyinka, sai ka sa kanka a tsaka haka, Allahu akbar. Kuma kaina a tsaka ke. Da haka ba haka, wani za ga haka, wani kuma za ga haka, duk ba yi. Wani kuma za ga ɗan mokale ya mai jin yunwa, ya ga haka, sai ga hannu sun yi haka, wasu yi haka. Wani kuma za ga ainihin hannu haka suke haka. Wani kuma za ga ya shimfiɗa su haka, wanda annabi ya ce kar ku yi bastatal kalb, kar ku ainihin shimfiɗa hannunku a sallah kamar yadda kare ke shimfiɗa. Kare yana haka ne. Da haka ba yi, ba musu haka, ba a yi haka, duk ba yi. Ina ake yi? Ana daidaita yatsunka ne haka, na dama ka ajiye, na hagun ka ajiye, ka daidaita, sai ka sa goshinka kaza. Sannan goshi da hanci dole su taba ƙasa. Kar kai wani gayanci wai ka ce kai kayi wanka ƙasa, a ba wani gayanci a nan gurin, bauta wa Allah kake. Dole goshinka da hanci su taba ƙasa, wajibi ne. In suka taba ƙasa, sannan ƙafafuwa yayi suke? Ƙafafuwa jama'a suna meƙewa ne haka. An gani haka, sai kai haka, Allahu akbar. Da haka masu yin haka ba a yi, da masu yin haka, wani zaka kamar ya zo fada ya ɗora ƙawashi haka na kalkaɗa ta, yana ta kalkaɗa ƙawashi, ba yi, ana musu haka ne. An gani? Wannan haka ake sujuda. Da haka zan yi haka, Allahu akbar, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, sai taso kuma haka, Allahu akbar. Wanda shi ake cewa zama tsakanin sujuda guda biyu. Zan karanta rabbi gifirli, rabbi gifirli, Allahumma gifirli warhamni wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni, ko kuma karanta Allahumma gifirli, Allahumma gifirli so biyu, kamar yadda Albani ya kawo sifatu salat. Idan karanta haka, sai in tafi sujuda ta biyu. Sannan a wannan zaman ana yin zama guda biyu ne, ko kai haka ko ka iqa haka, amma ba haka kamar yadda wasu ke yi, ba yi. Da haka yanzu na yi zaman sujuda tsakanin guda biyu, sai in tafi sujuda ta biyu, Allahu akbar, in karanta subhana rabbil a'la wa bihamdi so uku, sai in taso. Idan na taso sai in zamna. Wannan shi ake cewa jalsatul istiraha, zama na hutu kafin ka meke mai raka'a ta biyu. Idan ka dan gaɓoɓin ka gaba ɗaya suka zamna, ko ina zamna, sai ka meke haka, Allahu akbar, ka tafi ainihin raka'a ta biyu. Sannan raka'a ta biyu za ka yi irin abin da muka yi gaba ɗaya ne a me a raka'a ta farko, sai dai ba a karanta du'a'ul istiftah, ba yi, kawai za ka karanta Fatiha ne da karatun sura. In sallah ce wanda ake bayyana, ka bayyana. Yanzu ka yi raka'a guda biyu, sai zaman tahiya. Ya ake zaman tahiya jama'a? Zaman tahiya jama'a, kana zama ne haka, wannan hannayenka suna ɗoruwa ne sama, ko ka ɗora saman cinya ko ka ɗora saman guya. Wannan ma ka ɗora saman guya haka, ko kuma ka ɗora saman cinya. Idan ka daidaita, sannan wannan ibham take danne wannan ta tsaka, sai ta yi haka, kaga kamar ka ɗan yi zero ne. An lura? Sai wannan kuma ita take cewa as-sababa, Manuniya wadda kake wa yaro kashe kai ko, to ita wannan ita ake nunawa, zaka ɗora ta haka. Da haka masu shimfiɗa su su yi haka ba a yi. Idan ka shimfiɗa ta haka shine at-taharruk wan nazar ilaiha, shine zaka da kalkada ta kana kallanta, kana at-tahiyatu lillah, kana kallanta az-zakiyatu lillah wa salawatu wa tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadullahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka salatu annabi. Da haka kuma ana harraka ta ne kaɗan kaɗan. Kuma akwai masu shimfiɗa su haka, sai ga suna da bibiyu, sai ga wani haka yake ina zama ta duk ba'ayi. An lura? Sannan zaman tahiyya iri biyu ne. Zaman tahiyya na farko haka ake yi. An lura? Sannan a zaman tahiyya na farko ba a yin wani iqa. Shi iqa'in na ana yin shi na tsakanin sujuda guda biyu, amma zaman tahiyya ba a yin shi. Sannan in zaman tahiyya na ƙarshe ne kuma za ka yi at-tawarruk ne. At-tawarruk kawai ka za ta shigo haka, wannan sai ka shimfiɗa ta haka, ko kuma ka yi mata haka ta kalli ainihin kudu, za a ce ko ina ta kalli kudu. An lura? Kenan ta shimfiɗa haka ko ka yi mata haka, shi ake cewa at-tawarruk. Da haka masu yin haka ba a yi haka, ko kuma masu zama haka duk ba a yi wannan. Wannan zaman biri annabi ya hana mu mu zama irin zaman biri. Biri ke wannan zaman, kai kuma ai mutum ne ba biri ba, kai wannan zaman kana sallah kaga ba za ka yi ba. Da haka za ka yi haka ne in zaman ta na farko ne, in zaman ta na ƙarshe ne za ka yi at-tawarruk haka ko kuma ainihin haka. Jama'a haka ake yi. Sai kana da tahiyya kai salatu annabi. Bayan ka kare sai me? Sai sallama. Jama'a sallama ana yin ta ne kamar ina kala biyu zuwa uku. Akwai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. An lura? Sannan kuma wannan sallama ɗin kanka ne yake ɗan juya, wani za ga gaba ɗayan shi yake juyawa haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ya gara suna wasa ya ƙare hararansu tsaf, ya ƙare hararansu tsaf, sai haka, sai da assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato juya da duk abin da ya ga na bayi sai ya gama kallon shi tas, to kwana sai dawo wani sallama. Kaga tsurgunta kake a cikin sallah. Da haka ba a yi jama'a, Allah ya sa mu daidaita. Da haka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba dukan kake juya ba, a kan ake so ya juya. Sannan akwai daga sun dawo sai haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, zaka ya ɗauka daga nan, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka ya ajiye ta nan, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya zo ya goge nan haka, sai ya shahi. Wa ina ka samu? Ba taɓa ganin annabi ya goge ba. Albarka ce wasu ke nema ko menene, ka tambaye mutum hadisi ko aya ba zai kama ka ba. Da haka ba a shafa nan ayi haka, duk ba a yi. An lura? Allah ya sa mu gyara. Wannan shine sallah aikace. Dan uwa, wannan bidiyo ka yada shi, ka tura cikin group na WhatsApp, cikin Facebook, domin yan wasa samu su amfana insha Allah. Kai ma ka samu lada, kai ma ka samu tura shi, kai ma ka samu tura shi, kai ma ka samu tura shi, domin da yawa ba su iya sallah ba. In sai ga wannan bidiyon sai su iya sallah insha Allah. Kaga ka samu lada. Wassalamu alaikum.